لولاهما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Kafin fasalin,
Alga mutuwa.
Daga ƙarin da muka samu na kafafen yada labarai,
Na'am.
har wa yau dai akwai aminci.
Na'am.
Bayan jiya na san cewa za su dinga sawa ƙarfe 6 ko zuwa 7 na yamma, to kuma har wa yau wani bawan Allah ya sake biya, za a dinga sawowa ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na rana.
Na'am.
Insha Allah a kullum cikin Ramadan.
Allah ya.
Sannan Arewa FM jiya da na sanar sai nake faɗar 10 na dare zuwa 11 dare, kuskure ne. Ƙarfe 7 ne na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma insha Allah. Arewa FM ƙarfe 7 na yamma zuwa 8 na yamma, ba 10 na dare ba.
Na'am.
7 zuwa 8 na dare insha Allah.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Daga waɗanda nake daɗar sukawa cikin addu'o'i kuma akwai ɗana Injiniya Izuddin, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Da kuma manaja na sabon manaja na gidan rediyon jihar Kano.
MD. MD.
MD.
Eh, na'am.
MD, sabon MD na Rediyo Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma dajiya kan tambihi da na jiya game da doka da ake yunkurin yi a jihar Kano ta tilasta gwajin lafiya ga ma'aurata.
Na'am.
Matsala ce wacce idan ba a tsaya an yi mata duba na tsanake, an yi hangen nesa a ciki ba, sai a ruɗu da cewa fa'ida za ta kawo ko kuma za ta kare wasu illoli ne. Abu na farko dai, su dokoki a ƙasar nan ba su ne mafita ba ma.
Na'am.
Yawan doka, doka kan kaza, doka kan kaza, doka kan kaza, a wajenmu 'yan Najeriya, ga wanda ya san Najeriya, wannan ba mafita ba ne. Da haka ni a kullum na fi karkata zuwa ga iya dokokin da ake da su ɗin a tsaya a yi aiki da su. Ni na fi karkata ga a tsaya a dinga bin dokokin da a yanzu a halin ana da su, a dinga bin sau da ƙafa, maimakon kullum a ta yi mana shifcin gizo, a ta sababbin dokoki. Kuma ni inda za a nemi ra'ayina akan wata sabuwar doka da za a yi, ni doka zan nema a yi akan abu biyu: daga tarayya zuwa jiha. In akwai wata doka da za a yi wacce za ta rage talauci ga al'umma, to ni ne na farkon goyon bayanta. In akwai wata doka da za a yi a ƙasar nan da federal da jiha wacce za ta hana satar kuɗin al'umma, to ni ne sahun farko a goyon bayanta. Doka kuwa da ta shafi addini, babu dokar da na fi tsana irinta.
Saboda garin neman gira ne, in ba a yi sa'a ba za a je a rasa ido. Mu musulmin ƙasar nan muna cikin wata ni'ima wacce ba mu santa ba.
To.
Ba mu san da ita ba.
Wane mutum?
Ba za a tashi faɗaka ga ni'imar da muke cikinta ba a yanzu Sai an rasar mana da ita, sannan a zo ana ta ihu bayan hari.
sai an rasa.
A zamanin Sarkin Kano Sunusi na biyu, an ɗauko yunƙuri na sababbin dokoki da suka danganci harkar aure, batun ƙayyade shekarun aure, batun taƙaice auren mace fiye da ɗaya, batun saki ya tashi daga hannun maza ya koma hannun alƙalai, idan ba wanda zai iya sakar matarsa sai dai alƙali, sai dai ka je kotu ka kai ƙararta, in alƙali ya gamsu da hujjojinka shi ya sake ta. Haka batun aurar da yara, ana ta yi mana farfaganda auren wuri, auren wuri, auren wuri. Amma da aka zo a wannan majalisa da shi mai martaba Sunusi na biyu ya kafa ta, aka je aka zauna aka kira dukkanin ɓangarorin, ɓangaren malamai, ɓangaren 'yan boko, ɓangaren likitoci, ƙungiyoyin da suke da awar kare haƙƙin mata, wanda ni asalin ma ba a niyyar a sauna a cikin wannan kwamiti ba. Shi sarkin, Allah saka masa alkhairi, Sarki Sunusi shi ne kai tsaye ba da umarni ya sa a sawo ni. Amma sanda suka tashi su masu abubuwan duk ni yanda kuka a yanzu na ana ta ware ma haka ake ta yi kullum, babu wani yawunmu da aka nema. Kuma alhamdulillah ya zama shigattawa Allah ya sa mata albarka, saboda a nan majalisar farko da na fara halarta, artabin da aka fara yi, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, akan batun ƙaidance auren mace fiye da ɗaya. Ba a fito ƙarar dokar ta fito mutane ɓaro-ɓaro cewa za a hana auren mace fiye da ɗaya ba, amma sai aka yi in kun san wata ba ku san wata ba, sai aka gicciye wasu sharuɗa, aka ƙirƙiro wasu Da baibayi.
da baibayi.
Yanzu kamar daga ciki sai aka sawo batun gida. Duk wanda zai auri mace fiye da ɗaya to ba zai haɗa su a gida guda ba. Adadin matanka adadin gidaddajinka. Za ka auri mace biyu sai ka yi gida biyu, za ka auri uku sai ka yi gida uku, za ka auri huɗu sai ka yi huɗu. To farkon artabin da aka yi a wannan majalisin, sai gashi wani malami daga masu goyon bayan dokar ya ce ai wannan abin da suka zo da shi a cikin wannan dokar shi ne ma ainihin abin da Malikiya take a kai. Malikiya ba ta yadda a haɗa mace biyu a gida ɗaya ba, ko ce sai ya kaya mata gidanta, ala aƙalli ko da a waje guda ne, to kowace za ta zama a wajenta ne mustaƙilli, ɗakin girkinta daban, ban ɗakinta daban, komai nata daban, komai nata mustaƙilli ne, ƙofarta daban. Alhamdulillah, wannan shubhar da aka jefo aka jawo abin da mai muhtasar ya faɗa, wasu aka yi a wajen kasa magana suka yi raguwar bayan an gije wannan shubhar ba. Ni miskinin ni na ƙalubalanci wannan maganar, kuma Allah ya ƙarfafe na an gije ta ba da ƙarfin kai ba, da hujja. Na kawo ne istishhadi da abin da masu sharhin muhtasar ɗin suka faɗa, na ce wannan abin da Shehu Khalil ya faɗa tuntuɓan alƙalami ne. Na ce malaman Malikiya gaba ɗaya ba su goyi bayansa ba, ba su aminta da wannan abin da Shehu Khalil ya kawo a muhtasar ba. Ai Ibnu Shubruma kaza, na ce a na ce kun ga abin da suka ce, na ce in kuna da ja ga nasin nan a gabana, bar in jawo muku kuji.
Zan jawo mai martaba sarkin Kano ne. Ya ce a ala gafata malam, ba sai an jawo ba, mun gamsu. Ya ce mun gamsu. Haka batun shekaru, iyakance shekarun yarinya kafin a aurar da ita. Aka tuhumci musulmin ƙasar nan cewa suna auren wuri. Auren wurin nan aka je aka zayyano illa ta yi dubu. Shi yake kawo yoyon fitsari, shi yake kawo jijjiga, shi yake kawo kaza, shi yake kawo kaza, shi yake kawo kaza. Kuma aka yi da'awar harshen likitanci, aka ce ai haka likitoci suka tabbatar. Sai gashi a wannan majalisin aka haɗa mu da mu da likitocin, su ƙungiyoyin matan su ne masu wannan propaganda. Amma da likitocin suka tashi suna magana, daga na farkon su har na ƙarshen su gaba ɗaya sai suka mutsitsike abin da ƙungiyoyin farfaganda nan na haƙƙin mata suke da'awa. Suka ce zancen yoyon fitsari, zancen jijjiga ba shi da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da shekarun yarinya.
Ba auren wuri ba ne.
Suka ce ba auren wuri ba ne. Suka ce duk yarinyar da ta iya ɗaukan ciki a tsarin Allah, a kuma abin da likitanci ya gano, za ta iya haifi abin da ta ɗauka.
Iyakarta kenan. Subhanallah.
Suka zayyano a likitance waɗanne illoli ne suke haifar da waɗannan matsaloli da ake shakawa da su. A takaicen takaicewa, a ƙarshe dai babban abin da yake haifar mana da wannan matsaloli na su yoyon fitsari da jijjiga da wacece da wacece, talauci ne.
Iyakarta kenan.
Tsiyata mu da aka yi.
Kawai.
Tsiyata ta babu gaira babu dalili.
Ba abinci.
Talauci da al'umma take ciki shine ya zama saboda likitoci sun yi bayanin cewa akwai nau'o'i na abinci masu gina jiki waɗanda a farkon samun juna ake son lallai larura ne ga mai juna biyu ta dinga samun wannan a abincinta.
To yake.
Wanda ire-iren wannan sinadarai ba a samun sai abubuwan da ba duk talaka, ba duk ɗan Najeriya zai iya samarwa da matarsa wannan ba. Yanzu kamar su kwai, nama, naman kifi, wake.
Ya Allah. Ya Allah. Wai.
Suka jajjeranto suka ce ire-iren waɗannan su ne irin abincin da ya kamata a dinga tallafar mai juna tun a farkon marhalar da ta samu juna. Suka faɗi wani sinadari, na mance sunansa, suka ce suna ba wa mai juna wani sinadari da likitoci suke kiransa kaza, wanda wannan sinadarin sirrin da Allah ajiye shi yake taimakawa mace in ta tashi haihuwa ta haihu lafiya.
Allahu akbar.
Suka ce mace komai shekarunta, idan ba ta da wannan sinadarin ta zo haihuwa sai ta samu matsala.
Iyakar ta ke.
Kuma komai kankanta shekarunta, in tana da wannan sinadarin ta zo haihuwa lafiya sumul za ta haihu.
Kenan.
Suka bayar da misali da ƙasashe da suka shiga ba suke kula da al'ummarsu, ga irin yadda ake wa mai juna biyu a Amerika, ga irin yadda ake wa mai juna biyu a kaza. Likita za a ware wa mace guda ɗaya musamman, ba shi da aiki sai kula da ita.
Ita kiwonta.
Da wani tallafi daga hukuma. In ma ma'aikaciya ce, a ba ta hutu ba tare da an tauye wani abu na haƙƙinta ba. To na yi wannan waiwaye saboda in komo da mu kan wannan batun a ce a ƙirƙiri doka yanzu da sunan saboda cututtuka masu yaɗuwa ta kan mu'amala aure da kuma cuta da ake fama da ita mai wuyar sha'ani ta kan jini, jinin ma'aurata, akan samu jinin wani da na wata in ba a samu daidaito ba, in aka haifi Allah ya ba da abin da aka samu, sai a samu wasu nau'o'i na cututtuka masu wuyar magantuwa.
Haka.
Wani abu zahirinsa haka yake, abu ne mai kyau, amma yin doka da za ta yi kutse a cikin tsarin yin aure, wannan ba shi ne mafita ba, kamar da jiya na so mu faɗa. Ana ba ku ita.
Ala gafta
A wayar da kan jama'a. Yanzu ita wannan shi wannan gwaji da ake yi na lafiya ba ana yin sa ba ne, duk wanda zai je high institution ba sai yayi ba ne?
Eh, ana yi.
Wasu muhimman ma'aikatu duk in za ka je ka nemi aiki duk ba sai ka yi ba ne?
Ana yi.
To an yi wata doka?
Ba wata doka.
Wace doka aka yi masa? Amma yanzu akwai wanda zai shiga jami'a ba wannan?
Sai ya yi.
To an yi doka ne a kai? A wayar da kan iyaye, a wayar da kan yara. Daka in an zo neman auren yakku ya zama in kun gamsu da wannan hujjojin ku ya zama ku sharɗanta wanda zai nemi auren yakku. Cewa to sai ya je ya yi gwaji. Babu wata buƙata sai an yi doka a zo ɗaurin aure musulmi mun haɗa cikin masallaci a zo a ce irin yadda za a ce a kawo sadaki a ce mana ina takardar shaidar lafiya, ina gwajin lafiya. Ba cewa nake yin gwaji ba shi da kyau, abin da nake cewa a shigo da shi, a yi doka da za ta shigo da shi cikin tsarin ɗaurin aure. Ba za a ƙudura aure ba irin yadda sai an ga sadaki ko an ji tabbacin sadaki, ya zama sai an ga kuma shaidar gwajin lafiya. Wannan shine abin da nake inkari. Amma ba ni, na faɗa na sake faɗa, ba ni da wata matsala da aje a yi gwaji. Ban ga aibin haka ba, ban ga baikin haka ba. Amma abin da nake da matsala da shi, wanda ya wajaba duk musulmi ya zama yana da matsala da shi, a shigo da wannan ya zama a cikin tsarin ɗaura aure. Liman ko malami ba zai ƙudura aure ba sai an fito masa da shaidar gwajin lafiya. A ku iyaye, kafin a zo wajen ɗaurin aure, ku sharɗanta masa. Duk uban da ya ce ko waliyin ya da ya ce da wanda zai auri ƴarsa ya ce to fa ba za a ɗaura maka aure da ita ba sai ka mun baka daga nan zuwa lokaci kaza mu je, tunda an ce aje ayo za a yi ta bogi. Najeriya ce.
Ana yi.
Da ni in ma zan bayar da wata shawarar in daɗa bayarwa, in za a yi wannan gwajin kar a ce mutum ya je yiwu. Waliyin ango ko waliyin amarya ya ɗebi angon da amaryar ya je ya kai su a yi musu gwajin, saboda Najeriya ce.
Ana yi.
In dai cewa za a je mutum ya je ya kawo.
Ana yi.
An yi ba a yi ba.
An yi sau dubu.
A guje.
Ana ma yin haka.
A in ma yana so a cikin shaida a ce a duk duniya ya fi kowa lafiya, in ya bayar za a rubuta masa.
Iyakar ta kenan.
To da haka ina daɗa yin wannan jemage, ina daɗa jan hankalin musulmi saboda su fahimci haɗarin na baddala wata doka ce daga dokokin shari'a wacce a yanzu tana nan muna ɗabbaƙa ta irin yadda Allah ya sauko da manzon Allah ita, babu wani sauyi, babu daɗi, babu ƙari. Duk duniya kafin ka je ka samu inda ake ɗaurin aure irin yadda ake yin sa a zamanin manzon Allah kamar Najeriya sai ka tona.
To mun riƙe wannan.
Eh, da an sassauya, da an shigar da zamananci cikin abubuwan, sai an yi certificate na aure, sai an rubuta sai da sanin gwamnati, sai da izininta, sai da huwa cewarta. Shi wanda zai ɗaura auren sai an ba shi lasisi. Eh, yana da izini daga hukuma ya dinga ƙudurar auren. To don haka wannan abu ne sassauƙa, faɗa ita ce tawa, wannan amana ce na sauke ta. Eh, kuma zaɓi ya rage ga su mahukunta, rage ga sauran al'umma. Ni dai na sauke irin yadda ne a wancan jihadin da aka yi na baya, a yanzu ma gashi na sake yi, ba tare da la'akari da me hakan za ta jawo min ba, wani ƙalubale hakan za ta jawo min ba. Don waccan da na yin ba ƙaramin ƙalubale na fuskanta ba, abubuwa masu haɗarin gaske sun biyo baya a kaina. Na ɗanɗani kuɗa akan hakan, da ma gashi ban daddara ba, na sake tara aradu. Amin. Allah ya gyatta mana, Allah ya wafaƙar da mu.
Amin.
Daga ni abin da nake kiran masu girma 'yan majalisar dokoki da shi mai girma gwamnan jihar Kano, Ni dai in za a je ta Tawa, babban abin da gwamnati za ta mayar da hankali a kansa da su 'yan majalisar dokoki, ya za a yi wannan halin na kunci da matsin rayuwar nan, ya za a yi a sassauta al'umma. Ni a wajena wannan shine gaba da komai, gaba da komai. Kuma ra'ayina ne wannan, kowa kuma da irin nasa ra'ayin. To na mance daga ƙarin da muka samu na kafafen yada labarai. Bana ma mun samu a Jamhuriyar Nijar, a jihar Maradi, akwai wani talabijin, wani rediyo da ake kiransa Haɗin Kai. Su wannan ya zama lazimi ne tsawon shekara, a kullum ana sawo karatun Ashifa da ƙarfe 11 na rana zuwa ƙarfe 12 na rana a rediyon Haɗin Kai a jihar Maradi a Jamhuriyar Nijar. To a watan Ramadanu kuma za su dinga sawo Ashifa sau uku, kuma duk Ramadanu haka suke, sau uku suke sawo Ashifa a rana. Wannan na 11 zuwa 12 rana yana nan, za a ci gaba da shi a cikin watan Ramadanu, za a sawo sabuwar Ashifa. Sannan kuma za a sake maimaitawa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma, sannan a sake maimaitawa ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma, duk a wannan gidan rediyo na Haɗin Kai.
Allah saka musu.
Kuma sun yi mana albishara mana cewa insha Allah za ma su ƙaro wani gidan rediyon a bana.
Masha
Sun yi alkawarin za su turo su sanar da mu ta a Facebook ɗin na ci karo da wannan a irin gurin ta'aliki. Da haka ina daɗa amfani da wannan dama, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ninninka ladansu, Allah ya tukuici da gidan aljanna. Da mu da su, Allah ya tabbatar da mu akan wannan hidima ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
sallallahu Amin.
Sannan ina amfani da damar ina kiran masoya da Allah duk ko a cikin Najeriya ko a jan Najeriya, wanda duk ya san ya ɗau wata ɗawainiya ta hidimar sawo karatun Ashifa a wata kafa ta yaɗa labarai ko a cikin Najeriya ko a wajen Najeriya, da Allah a yi ƙoƙarin yadda za a sanar da mu, saboda hikima guda biyu ko uku. Hikima farko dai, a daɗa samun addu'a. Ta biyu kuma, a daɗa sanar da Muhammadawa waɗanda duk suke a guraren da za su iya kama wannan hidima da ake, su mori wannan hidimar da ake, su dinga saurara. Hidima ta uku kuma, fa'ida ta uku kuma, wato a dinga samun karatun kai tsaye da gare mu, wanda na tabbatar zai fi zama ingantacce kuma zai fi zama kiliya daga wanda duk za a samu daga hannun wasu. Da haka ina roƙon 'yan uwa da Allah da ciki da wajen Najeriya waɗanda suke ƙoƙarin sawa Ashifa, sawa'un a Ramadanu ko ba a watan Ramadanu ba, za mu yi murna matuƙa idan suna ƙoƙarin suna tuntuɓa suna sanar da mu, wanda ko baka da lambar waya, ga fejinmu nan na mai wannan sunan Ƙasiyuni Sheikh Nasir Kabar, ko kun sa Sheikh a gaba, kun sa CD. To ga kuma Nasiriya Ƙadiriya, duk fejinmu ne. Da waɗannan fejin akwai guraren da ake iya tura saƙo da ko'ina a faɗin duniya. Da haka wanda duk yake da wani saƙo da yake so yadda shi gare mu, ƙofa a buɗe take ta waɗannan kafafen sadarwar. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya yawaita mana irinsu irinsu.
Akwai ɗan uwa da ya rasu a lokacin ya zama a nan. Kanin Malam Tijjani ne da
Malam Gali, Allahu akbar. To muna shigar da shi shi ma cikin addu'a ta 'yan wannan makaranta da muka yi rashin su a wannan shekara. Malam Gali, dan uwan Malam Tijjani mai Dala'il Khairati, mun yi rashin sa. Allah ya sabunta rahama ga Malam Tijjani, shi kuma Allah ji kansa, Allah gafarta musu ya gafarta mana baki ɗaya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi na Kitabu Shifa, na ambaci wasu daga muhimman rashe-rashe da muka yi a wannan shekarar a lokacin da muka buɗe wannan karatu a jiya. Sai bayan mun tashi aka tunasar da ni wani babban rashi da muka yi wanda shine gaba da dukkan rashe-rashen da muka yi.
Don wannan rashi da muka yi, rashin malam kurin shine gaba da shi.
Allah.
Wanda shine rashin babban salihi, nagartaccen bawan Allah, wanda ba ma raba ɗaya cewa yana da cikin waliyan Allah.
Insha Allah.
Shehu Hazim Na'if Abu Ghazala, shehun shehunan ɗariƙar Ƙadiriya Shaziliya na ƙasar Shan baki ɗaya.
Na'am.
Abin da ya kama tun daga Urdun, Falastinu, Suriya, gaba ɗayan wannan yankin har zuwa su Iraq. In ma ka dama ka ce da yankin gabas gaba ɗaya, duk ƙasashen Larabawa. Kai, aiki da hidimar wannan bawan Allah ta tankare duniya baki ɗaya, don irin yadda yake da zawiyoyi a duk ƙasashen Larabawa, a ƙasashen Turai ma haka. Yana da su a Amerika, yana da zawiyoyi a Australia, yana da su a Afirka ta Kudu. Ga namu na nan na Najeriya, mu ma nasan ne. Allah saka musu da alkhairi, Allah gwaɓa ladansa, Allah ƙara musu kusanci ga Sayyidina Rasulullahi, ƙara musu kusanci ga fadar Ubangiji tabaraka ta'ala. Jiya nan bayan mun tashi da karatu, mun ɗabbaka ɗaya daga sunnonin ma'aikin Allah waɗanda Maulana Amir Jeshi ya raya mana a wannan gida na Ƙadiriya, wacce ake kira salatul ghaib. Mun masa salatul ghaib jiya bayan tashi da karatu, da fatan Allah ya kai ladan da hasken ga ruhinsa. Kuma na kamar akwai wanda ya yi rikodin, ya kamata ku yi postin ɗin sallar da muka yi ɗin a yaɗa al'umma. Allah ba mu albarkacinsu, Allah toshe mana gurbinsu, halifofinsa kuma waɗanda su ne a gurbinsa, ‘ya'yansa masu albarka, Allah ya riƙo da hannuwansu, Allah kuma ya sa yabanya Allah ya fushe ta fari, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan littafi na Kitabu Shifa littafi ne wanda babban bijimi karab da masana, shehun shehunnai, shehuna Alqadi Iyad Ibn Musa al-Yahsubi, Allah ƙara masa yadda, shine ya talabta shi, wanda aka haifa a wata irin wannan na Sha'aban, kuma a rana mai tarin albarka mai ɗimbin ɗaukaka, wato a ranar nisfa Sha'aban, a ranar aka haifi shehuna Alƙadi Iyad. A nisfa Sha'aban aka haife shi, jiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama tana da shekara 476. Kuma an haife shi a tsibiri da yake a cikin ƙasar ko a ƙarƙashin daular Spain a yanzu, tsibiri da ake kiransa Sabta, wanda tsibiri ne yana nan a tsakiyar ruwa tsakanin daular Maghrib da kuma daular Spain, tsohuwar daular Andalus wacce yau ake kira Spain. Naka shi haifaffen daular Andalus ne, sanda aka haife shi a sannan daular musulunci ta Andalus tana nan a tsaye. A wannan tsibiri na Sabta, wanda da Turanci suna ce masa Ceuta. Ceuta, inda duk kuka ga amma kuka Ceuta ko a labarai kuka ji an ambaci tsibirin Ceuta, to mahaifar Alƙali Iyad kenan. Allah kuma ya yi masa wafati a watan Jimadar Thaniya, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama. Wannan a ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na farko, ba ma a Jimadar Thaniya ne Allah ya masa wafati ba, a wata irin wanda muke dakonsa a yanzu, Ramadanu. An haife shi a nisfu Sha'aban, kuma ya yi wafati A cikin watan Ramadanu.
A Ramadan.
Amma akwai ƙaulin cewa ya yi wafati ne a watan Jimada Athaniya. Hijirar ma'aikin Allah tana da 544. Ya kuma rasu a garin Marrakesh a cikin daular Al-Maghrib al-Aqsa, wacce ake kira a yau Morocco, ƙasar Morocco. Marrakesh sunan birnin da Alƙali Allah ya karɓe shi a cikinsa kenan. Kuma kusan ƙarshen rayuwarsa ma a can ya je ya ƙarasa rayuwarsa a birnin Marrakesh ɗin. A nan Allah ya karɓe shi. Ƙabarinsa, maziyartarsa da masallacinsa suna nan a birnin Marrakesh. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
A da sai dai in hakaita muku in ce malam ya ziyarce shi. Alhamdulillah, ni ma tun daga ina jin 20 wajen 15 ne ko 2014 Allah ya mana arzikin mu ma mun je mun ziyarce shi. Allah maimaita mana. An samu fatara ta yi tsayi. Allah kawo maimaiko a kusa. Allah ba mu albarkacinsu. To wannan littafi na Shifa ya zo mana wannan ƙasa da ake kira ƙasar Hausa, musamman a nan ƙasar Kano, masarautar Kano. Ya zo mana a ƙarni na 10 na hijar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wato yau shekara 500 ake magana, saboda a yau muna ƙarni na 15 na hijirar shugaba. To a Shifa ta shigo masarautar Kano a ƙarni na 10 na hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama a hannun babban malami masanin sunna ta Sayyidina Rasulullahi, mahaddacin hadisai na Sayyidina Rasulullahi, wanda ake kira a Shehu Muhammadu Tunusi, wanda ake masa laƙabi da Zaharuddini. Shine Hausawa ko mutan Kano suke cewa Mamman Zara. Mamman Zara ko liman. Akwai limaman Kano, Liman Zara. Ina jin daga zurriyarsa ne, Zaharuddini ne, shine aka ce Zara.
Na'am.
Wannan Zara ba Zara ake nufi ba, Zaharuddini.
Na'am.
Shine laƙabinsa. Kuma wannan laƙabinsa kenan mu a nan wanda ya shuhura da shi. Akwai laƙabinsa kuma wanda a cikin littattafai a can inda ya fito da shi aka fi saninsa da shi. Ina jin Abdul Jabbari ne laƙabin nasa, Muhammad Abdul Jabbari. Malami ne karab da masana. Bukhari da Muslim a haddace suke a kansa, irin yadda muka haddace Fatiha aka haddace waɗannan sahiha ne. Mutumin Tunis ne, gashi nan a Tunisi, a Tunisi batunishi ne, a Shehu Tunisi, Albarzori, Alfagigi, Alqadiri, Al'ash'ari, Annafi'i, Almaliki, duk matafiyanmu guda.
Da barzahu.
Wani yanki ne a cikin Sahara, Barzaura. Ya zo nan ƙasa kamar da na faɗa a ƙarni na 10 na hijirar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, a zamanin sarkin Kano a Isoke ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan sarkin Kano Rumfa. A zamanin sarkin Kano Isoke ya zo masarautar Kano, aka karɓe shi hannu biyu, aka ja shi a jika. Kuma shi ne ya zo da wannan littafi na Ashifa da kuma sauran littattafai na sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya kafa gawurtacciyar makaranta ta koyar da sunna da hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wacce ta yayi gawurtattun hamshaƙan muhaddisai hafizai na sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama tun ana haddar hadisan. Wanda daga ciki akwai babban mashahurin almajirinsa a Shehu Abdullahi Athiqa, wanda makwancinsa yake a unguwar Gwale a cikin makarantar malanta Ma'ahaduddini. Gidansa kuma wannan veterinarian wanda aka mayar da shi wato sakatariya ta ƙaramar hukumar Gwale. Ainihin wannan sakatariyar asalinta da kun sani veterinarian ce, asibitin dabbobi ce. To wannan asibitin dabbobin asalinsa shi kuma gidan Shehu Abdullahi Siƙa ne. Shi kuma a Shehu Tunusi gidansa a Goron Dutse yake. A nan ciwa. Zuwa cikin na can zai komo ga lokacin da aka yi ƙaura Daga cikin birnin Kano aka koma Zawa Cikin lokacin ƙwararrafawa, lokacin farmakin ƙwararrafawa. A zamanin shi Shehu Mai Kargon ne suka zo suka farwa Kano, wanda kafin su shigo ya ba da labarin za su shigo, ya ga sarakunan Kano, ya kuma umarci cewa a yi hijira a koma can, a koma can. Amma shi bai bi su ya koma ba, shi ya zauna a gidan nasa na Goron Dutse. Aka yi da shi, ya ce ai shi abinda Allah ya nuna masa shi nan ne matabbacinsa, kuma shahada zai a hannunsu, zaka ba zai guje wa ƙaddararsa ba. Zaka ya zauna, ba wanda ya ragu a birnin Kano a wannan lokacin daga Shehu Mai Kargo sai ladanansa Shehu Yahuza. Da suka zo ko suka yi laye da shi, suka yanka shi da shi da ladanin nasa. Daga irin takarimin da Allah ya masa akwai ƙaulin cewa da suka yanka shi, a jininsa da ya tsattuwa, irin karamar da ake hakaitawa ga Hallaju ta faru ga Shehu Mai Kargo. Jininsa da ƙwararrafa suka yanka shi ma da ya tsattuwa sai jinin ya rubuta Allahu Allahu a nan gindin Goron Dutse. Daga wannan makabarta da kuke gani wacce kabarinsa yake cikinta, asalin makabartar gidansa ne. Duk wannan karatun sunnar a shafar da aka fara koyar da ita a birnin Kano, a nan wannan makabartar, wato wanda asalinsa gidan Shehu Mai Kargo ne, a nan aka fara koyarwa. Duk waɗannan littafan sunnan na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce jami'a ta farko ta sunna da ta koyar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce a yanzu kuka barkice kuke cewa makabartar Ɗan Dolo. Kullum nake fama da ku, nake ce muku ba ta Ɗan Dolo ba ce, ta Mai Kargo ce. Makabartar Mai Kargo ce. Allah ji ɗan Alhaji Ɗan Dolo ya gudunmawa ya kewaye makabartar da ginin bulo. Wannan shine abin da Ɗan Dolo ya a makabarta. To ya yi tausi'a, to ya yi tausi'a, ya yi tausi'a, kuma ya ƙara ya gina katanga. Amma makabarta ta Shehu Mai Kargo ce. Nan ne gidansa, a nan masallacinsa yake, nan ne kuma makarantarsa, Shehu Mai Kargo. Ta yi manyan bajimai kamar da na fara faɗa. Na farkonsu Shehu Abdullahi Athika, Allah ba mu albarkacinsa. Daga cikinsu akwai Shehu Ɗan Tubi mai garin Tamburawa, wanda asalinsa daga Zariya yake, bazazzage ne Shehu Ɗan Tubi. Yana cikin manyan almajiran Shehu Muhammadu Tunisi wanda suka fara kwankwaɗa gidauniyar sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a nan masarautar Kano a gaban Shehu Muhammadu Tunisi. Daga cikinsu akwai Shehu Ɗan Gauran Dima, wanda shi kuma ya ɗan samu miƙawa a rayuwa har ya kawo zamanin sarkin Kano Abubakar Kaɗo Ɗan Rumfa, wanda a zamanin shi sarkin Kano Abubakar Kaɗo Ɗan Rumfa, shi Shehu Ɗan Goron Dima bayan ya ɗosana daga Shehu Mai Kargon ya je ya assasa tasa makaranta a Shafar a gidansa. Allah kuma ya sa mata albarka, ya zama fitacciyar makaranta a Kano tun bayan ta shi Shehu Muhammadu Tunisi ɗin. To babu kamar ta shi Shehu Ɗan Goron Dima ɗin, saboda shi sarkin Kano na lokacin Abubakar Kaɗo Ɗan Rumfa, in za a yi saukar ashafa a gidan Shehu Ɗan Goron Dima, hawa yake yi yana sarkin Kano ya je halarci majalisin Shehu Ɗan Goron Dima a yi saukar ashafa da shi. Wannan ya yi wannan, an yi wannan hidimar a ƙarshen ƙarni na 10 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sarkin Kano Abubakar Kaɗo Ɗan Rumfa. Daga cikin bajimanta da ta yayi akwai Shehu Muhammadu Ba'awi, wanda alhamdulillah Almajirin Shehu Muhammadu Tunisi ne, kuma almajirin Shehu Abdullahi Athiqa ne. Sun gurfana tare da Shehu Abdullahi Thiqa a gaban Shehu Muhammadu Tunisi, sun kwashi ilimi a tare da shi. Kuma a bayan Allah ya kira Shehu Muhammadu Tunisi ya zama Shehu Abdullahi Athiqa ya zama daga cikin manyan halifofinsa da suka mai buzunsa. To Shehu Muhammadu Ba'awi ya sake gurfana kuma a gaban Shehu Abdullahi Siƙa, ya sake ɗaɗɗakar madarar sunna ta Sayyidina Rasulullahi. Daga waɗannan bajimai na makarantar Shehu Tunisi ta yayi akwai
Ita wannan Ba'awi, wannan nisbar.
Bafulatani ne. Ina jin akwai wata ƙabila ta Fulani da ake kiranta, ko Ba'i ake kiranta?
Ba'e.
Ba'i. To nisba ce zuwa ga wannan ƙabilar. Suna ce masa Ba'ajo. Ba'ajo suke ce masa. To da larabtar da sunan aka shine ake ce, malamai kuma suka larabtar da Ba'ajan suke cewa Ba'awi, wato ɗan ƙabilar Ba'i. Kafa ku ɗauka tarihin na sani.
Allah ga mutum.
Akwai waɗanda suke zaton in sun ji ina wannan bayanan sai su ɗauka na san tarihi. Ban san tarihi ba, a wajen malam din nake jin wannan.
Shikenan.
Daga abin da Allah ya sa an yi sa'a na ɗan ƙayyade shi a wasu ba'alin warƙoƙi. To daga lokaci zuwa lokaci na kan ɗan warƙoƙin na kan yi bitar su. Eh, ba su ce ba.
Masha Allah.
Amin.
Allah ya riƙa.
Da gaskiya akwai Shehu Ɗan Guldumus. Ɗan Guldumus, Ɗan Guldumus.
Guldumus.
Eh, Shehu Ɗan Guldumus almajirin Shehu Muhammadu Tunisi ne shi ma. Eh. Shi kuma ina zaton akwai wani babban shehi da ya shuhura tun kafin ma zuwan shi Shehu Mai Kargo ɗin. Ina san shi wannan ban Allah wataƙila jikan wancan shehun ne. Shi kuma ana kiransa Shehu Gurdumus. Shehu Gurdumus, Shehu Gurdumus ake kiransa. To ta kan kasancewa su duk a layin ilimi, kuma an ce ɗan, kuma wannan ra'in an mata wani aiki, an mata amaliya ta ibdali irin na Hausa, ta tashi daga Gurdumus ta kuma Guldumus. To don haka nake zaton shi wannan ɗan Guldumus ɗin wato jikan wancan Shehu Gurdumus ɗin ne, wanda shi kuma an yi shi a ƙarni na 8 daga hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi zamani da sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya, ƙarni na 8 na hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaya muku, ina cewa na jiji daga bakin malam wani abin saboda yadda amana ta ilimi, wasu abubuwan ba daga bakin malam ɗin na ji su ba. Akwai wasu giɓi daga ma'alumatin da na samu daga malam ɗin, to na ɗan yi irin nawa ɗan binciken a cikin littafai da suka yi bayanin tarihin ƙasar Hausa. Musamman akwai wani littafi wanda ake kira Hausawa da Maƙwabtansu. To musamman ayyana zamanan na waɗannan bayan Allah, to na yi jan aiki na shiga cikin wannan littafin ne ta ƙoƙarin bibiyar tarihin sarakunan masarautar Kano. To a nan na dinga zazzaƙulo lokutan, in ce muku ƙarni kaza, ƙarni 10, malam wani a ƙarni kaza, malam wani a ƙarni kaza. Galiba in malam ya tashi ba bayanan baya faɗar zamanai, bayanan yake mana kurin. To ni kuma sai na yi ƙoƙari na bibiyi zamanan, na zaƙulo su a cikin nan abin da ba a rasa ba na 'yan rubuce-rubucen tarihi wanda sun yi ƙaranci. Amin. Wataƙila wasu ma bayanan na tsinto su a cikin Kano ta Dabo, ta Waziri Gida, Allah ya saka musu da alkhairi. Waziri Gida ko Dokaji, Waziri Abubakar, Eh, Wazir Abubakar. Muna tafi kan Wazir Gidaɗa. Shi ne ƙarni na takwas. Shi kuma wannan jika shi ne a ƙarni na 10. Kaga za a iya samun ya zama jika. Zancen shekara 200 kake. Eh to, in an samu can can ya taho ya zo ƙarshe, nan kuma ya taho farko, mu yi talfiki. To, daga cikin waɗannan bajimai na Jami'ar Sunna ta Shehu Muhammadu Tunisi, wacce a nan Kano aka assasa ta, muna gode Allah kan haka, akwai Shehu Ibrahim Dunkunkun Malami, wanda shi kuma ya rayu a unguwar Ƙofar Waika. A nan rayuwarsa, a nan makarantarsa take, a nan ƙabarinsa yake. Amma yanzu abin takaici an gine shi, ya shiga cikin gini. Allah ya sabunta rama ga Aminu Jeshi. An yi wani lokacin da mun je mun raka malam, an je ziyararsa Ƙofar Waika, sai aka tara gini ya cin masa. Sannan malam yake ziyararsa, fili ne ba mallakin kowa ba ne, amma da muka je wata shekara malam zai ziyarce shi a Ƙofar Waika, sai aka samu an tada gini a kansa. Ga gida an yi shi har an ɗora bene, amma ba a kammala ginin ba, ko filasta ba a yi ba. Aka nemi izinin masu gidan, aka shiga har cikin gidan, muka ziyarce shi. Muka dawo, malam hankalinsa a tashe. Malam ya ta faɗi tashi, ya za a yi ya samu kuɗi ya je ya biya wannan bawan Allah da ya sai wannan fili ya gina gida akan Shehu Ibrahim Dunkunkun Malami. A ƙarshe ba a samu ba, haka aka haƙura. Ina jin ku a lokacin gaba ɗayan abin da ake nema dubu ko 20,000 ne ake nema, 20,000 ce. To, 20,000 ɗin ta wannan zamanin irin taku ce ta yau? Ba irin ta yau ba ce ai.
Gaskiya ne, tana da yawa.
Inda irin ta yau ce dai ai insha Allah ba za ta gagar malam ɗin ba. Eh, duk da yake babu mamaki in ta gagare shi. Rayuwar da aka yi irin ta magabatan ce sosai. Allah ba mu albarkacin su, Allah hore mana kwaikwaita. Amin. Ta wannan da kuke gani, wannan ashifar rubutun hannun shi Shehu Ibrahim Dunkunkun Malamin ce. A'a, ba zan ba wanda zan ba. Na wannan abin da Hausa suke cewa lallan gare ga. Lallan gare ga. Nan gani nan bari. Masha.
Za mu kawo kuɗi a mana.
Eh, to wannan fa.
Za mu kawo malam kuɗi a mana hoton.
Ta sha ɗuri.
Ga tanan ta Shehu Ibrahim Dunkunkumi. In ce ko kun juyar yadda mutane za su gani. To, an gani hakan? To, masha Allah. Wannan a yarenmu na malaman Hausa cewa ake ɗurri ake ce masa, amma ala haƙiƙa ɗurrin nan da suke faɗa, wannan dai kun gan shi daɓa-daɓa ko ina. Wannan ya wuce ɗurri, wannan sharhi ne cikakke, sharhi ne shi cikakke na ashifar. Lokacin da malam ya khallafar da ni akan wannan makaranta na so makaratun, to irin ni ƙaƙale na irin bambancin nuskohi da akan samu daga lokaci zuwa lokaci a gurare mabambanta, to ni sai na roƙi izinin malam na karɓi wannan ta zame min asali, inda in an samu wata nusa, wannan nusa ta ce kaza, wannan nusa ta ce kaza, sai in koma cikin wannan, sai in buɗo, sai in ga me aka rubuta a nan. Abinda duk ya rubuta a nan, to a kansa nake dogara. Amin. Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Ai ɗaruruwan shekaru kake magana wannan. Kana maganar aƙalla shekara 400 yanzu nan. Zancen shekara 400 kake aƙalla. Allah ba mu albarkacinsu. To, ina gama isu da wannan, tunda dai an taɓa lokacin da na yi muku faffaɗan bayanan tarihin ashafar da makarantun ashafar. Da na so in daje da ita wannan makarantar ta ashafa ta gidan Ƙadiriya. Amma na yi muku ai sanda na yi bikin cika shekara 30 na yi wannan bayanan. A taƙaice dai ita wannan ashafa ta nan gidan Ƙadiriya ta samu asali ne daga ashafar da ake a fadar masarautar Kano. Daga nan ta samu asali, wace ita kuma ta samu asali tun daga zamanin Shehu Mai Kargo ɗin, wato tun zamanin shi Sarkin Kano Muhammadu Isoke. Tun wannan lokacin ta samu asali. To kuma bayan nan duk sarakunan Kano da suka biyo baya sun kula, sun ba ta muhimmanci, sun himmatu, sun assasa wannan karatun wannan littafi a wannan gida mai albarka na fadar masarautar Kano, musamman bayan Isoken Sarkin Kano Kwakwana. Kwakwana. Shi ma ku dinga ƙaryen da ake faɗan sunayen. Za ka ji wasu na cewa Kokuna, ba ku Kwakwana ba, Kwakwana, Kwakwana. Saboda abin da kuka ji daga bakina daga bakin malam yake. Malam kuwa mai tahqiqi ne da tadqiqi na ƙarshen gaske. Da aka Kwakwana, Sarkin Kano Muhammadu Kwakwana. Sannan da zamanin Sarkin Kano Daɗin Allah. Sarkin Kano Daɗin Allah, wanda alhamdulillah a nan a labararin Aminu Jeshi akwai photostat na ashafar da shi Sarkin Kano Daɗin Allah ya rubuta ta da hannunsa mai albarka. Malami ne. In ka ga rubutun yadda ka san wannan rubutun na Shehu Ibrahim Dinkunkumi, yir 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 da shi, rubutu mai kyan gaske, mai ƙaye. Akwai photocopy wanda ga masoya malam a nan gidan makaranta, gadon gidan makaranta ce wannan ashafar. Ya hasafci malam da ya kawo malam, malam ya gani, malam ya roƙi cewa zai yi kwafi, ya yi izini, aka yi kwafinta.
Wani gidan makarantar? Gidan Malam Shamsu?
Eh, Malam Ibrahim Ɗan Bici. Ibrahim Ɗan Bici.
Allah ya ji kansa.
Allah ji kansa, Allah gafarta masa. To gadon gidansu ce. Sannan akwai majalisin ashafa ya taho har zuwa zamanin Maje Karofi, Sarkin Kano Abdullahi Ɗan Dabo, wanda a wannan zamanin Shehu Ahmadu, mahaifin malam na Tsuguni, shi ne yake karatun a fadar Kano. Shi yake karatun ashafa a gaban Sarkin Kano Maje Karofi, Shehu Ahmadu, ƙarni na 13 kenan na hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka abin ya taho zuwa zamanin Sarkin Kano Bayero. Aka ci gaba, wanda a zamanin Sarkin Kano Bayero an samu daga hannun wannan malami zuwa wannan malami, shehun shehunai, alƙalin alƙalai, Shehu Ibrahim, Alƙali Ibrahim, ya an yi zamanin da shi ne yake karantar da ashfar a gaban Sarkin Kano Bayero. An kuma zo lokacin da Shehu Waziri Gidaɗo shi ne ke karantar da ita a gaban Sarkin Kano Bayero. An yi kuma ba kuma an yi ba, shi ne na ƙarshen wanda ya karantar da ita a gaban Sarkin Kano Bayero, Malam na Tsuguni. Malam na Tsuguni, wanda malam yake cewa yana raka shi tun yana yafa gwado, shi yake riƙe a littafin Ashafa na Malam na Tsuguni ya raka shi gidan sarki a yi karatun Ashafar. Malam yake cewa an yi, ana yi, ana yi, ana wannan da ake ta gidan sarki, malam yana cewa an yi sauka da shi ta fi sau 40. To wannan ce da Allah ya kawo ya zama Allah ya karɓi shi Malam Ibrahim na Tsugune. To a maimakon a mai da malam a gurbin ya zama malam shi zai ci gaba da karatun Ashafar a fadar Kano, to kuma sai ba a sa malam ba. Wataƙila ko a lokacin suna ganin ƙanƙantar shekarun malam ne, to Allahu alamu. To shine shi malam da ya taso sai a madadin waccan Ashafa da yake raka malaminsa shehunsa, wacce da abu ya zo kansa kuma Allah bai sa shi zai ci gaba da ita a can ba, wanda ni ina kallon abin a matsayin sirrin ƙadari. Yanzu da an bari wato malam ya ci gaba da Ashafa a masarautar Kano, wa zai san ana yin Ashafar? Yanzu duk ashafofin nan da ake yi a masarautar Kano yanzu, in banda a nan ina yi muku wannan bayanin tarihin, kun san ana an yi ta. Hatta wannan ta kusa kusa da kuɗin yanzu a shafar da Alƙali Ibrahim ya a masarautar Kano, an san an yi?
Ina.
Wacce Waziri Gida ɗaya, an san an yi?
Asali.
Wacce shi malam na Tsugunan ya, an san an yi? To karatu ne daga sarki sai makusantansa kurin ake, ba kamar tafsirin Ƙur'ani ne da ake kowa da kowa ke zuwa ba. Karatun BIP ne. To wani sirrin kadari ne ya zama da Allah ya kira malam na Tsugune, ba a khallafar da malam a wannan makaranta ta fadar Kano ba, wanda wannan sai ya haifar da malam ya zo ya assasa tasa makaranta a Shafar a nan gidan Ƙadiriya. Nan gidan Ƙadiriya, asalin gadon gidan wanda digin-digin ake yinsa a gidan bayan tauhidi da sufanci, tafsiri ne.
Na'am.
Tafsiri.
Na'am.
Tafsirin Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda shine asalin tafsirin da ake yi a can lokon makaranta. Lokon makaranta. Nan gidan Ƙadiriya shine asalin wannan tafsirin. Kuma mu'assisinsa shine Shehu Sa'adu ɗan Abdulrahmani, babban almajirin Shehu Abdullahi Gwandu mai Diya'ut Ta'awili. A nan ya zo na ya koyar da Diya'ut Ta'awili a zamanin Shehu Malam Kabara, ya koyar da Shehu Malam Kabara da sauran waɗanda suke makusanta a tare da shi, suka naƙalci tafsirin daga hannun Shehu Sa'adu ɗan Abdulrahmani. Da haka daga nan asalin tafsirin yake.
Kan riƙe.
Allah ba mu albarkacinsu.
Ka buɗe bakin ka.
To.
Tambaya yake yi.
Hmm? Eh, yana nan kusa da Malam Kabara a mai Giginya.
Shi Shehu Sa'ad ɗin?
Eh, kabarinsa.
To.
Ku ƙyale mu da wannan, ku ba ku ganin duk mun cinye lokacin ku yi wannan binciken, gobe in kun zo sai ku gaya min ana da shekara nawa. Yanzu yaushe zan saki karatun kuma in shiga yi ma calculating ɗin malam yana ɗan shekara nawa malam na Tsugune ya rasu. Na baka wannan assignment ɗin, ka yi mana shi. Minti nawa kasa? To yau ma mun cinye lokacin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi su'ali ya
حبيبي وهاكمي
أجرني من النيران يا خير راحمي
وصلي على المختار
من آل هاشمي شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة يبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة عباد الله.